Assalamu alaikum warahmatullah. To, a wannan ciyawar da kuke ganin ta ita ce ciyawar ƙarfe. Ita wannan ciyawar matuƙa raba ce akan soyayya. Ciyawa ce wacce ake haɗa abubuwan farin jini da dukkanin nau'o'i na mallaka. Mallakan nan akan soyayya ce ko akan aure. Musamman idan ya zamana mutanen da suke zaune suna yawaita samun husuma da rashin jituwa. To insha Allahu in an yi amfani da ita wannan ciyawa da ake ce mata ƙarfe, ana samun zaman lafiya ga dukkanin ko da gaba ko rashin jituwa, abubuwan da duk ya faru tsakanin mutane guda biyun, ko ya kasance sihiri ne ko firaƙu ko raba tsakani. To insha Allahu in an sa wannan ciyawar ƙarfe, Allah yakan jawo mutum ya dawo a sasanta da ƙarfin shi da ƙudurar shi da ikon shi. Ciyawa ce mai matuƙar tasiri da amfani. A baya in ba a manta ba, mun yi bayanin ta ko mun bayar da ita akan abin da ya shafi kasuwa da kiran jama'a da kuma maganin kafin gari idan ya zamana mutane sun damu jama'a da kuma kafin gida. To insha Allah yanzu ba kan wannan hanyar za mu bayar da ita ba. Ita wannan ciyawa da ake ce ma ƙarfe, idan aka samo ta, aka samo idon zakara, aka samo kiyashi, to ana haɗa su ne dama dukkaninsu, ɗaya a samo ranar Alhamis, ɗaya a samo ranar Juma'a, ɗaya a samo ranar Asabar. To idan aka haɗa su ana daka su, in aka daka su suka daku sosai, ana tofa musu iza ja'a, ana tofa musu ya malikul mulki alladhi yahkumu wa yatasarrafu fi mulkihi wa malakutihi, ana tofa 111. To idan aka gama tofa wannan, sai a ɗan samu turare sai a zuba a ciki. To wannan turare fa duk wanda ka shafa da sunan shi, wallahi Allah zai jawo shi da ƙarfin ƙudurar shi, zai so ka ya bi ka kamar yadda kare yake bin mai gidan shi. Sai dai wannan mallaka ce mai matuƙar hatsari, saboda haka muna faɗa ma 'yan uwa da a ji tsoron Allah wajen aiwatar da ita. Haka mace da mijinta ya ƙaurace mata ko aka yi mata ɗan baka ko wani abu haka wanda bai iya mu'amala da ita, idan ta ɗan ɗaga ta a hannu haka ta shafa a kan shimfiɗar shi, duk wani sihiri da magungunan mata da abokiyar zama ke sha, nan take yake karyewa, zai zama na baya tasiri akan wannan mai gidan. Haka kuma idan aka yi ma yaronki wani sammu ko wani abu wanda ya shafi cutar da shi, ko bebinki yana faɗa miki maganganu marasa daɗi ya kangare miki, to insha Allahu idan kika yi wannan ciyawa kika turara a ɗakin ki, duk wanda ya shiga cikin ɗakin insha Allahu zai bi ki kamar karya, in dai ya shaƙi wannan hayaƙin. Kuma hayaƙin yakan ɗauki kamar kwana 7 ko da an yi shi kafin ya zamana baya tasirin aikin da yake yi. Sai dai idan mace ta zama hajiya ce, kada ta ba ma mai aikinta ta ce ta ɗiba ta zuba, domin duk wanda ya ɗiba ya zuba a kan rushin mallakar kansa take komawa. Saboda haka in dai mutum zai aiwatar, to sai ya yi abun shi da kanshi. Wannan sirri ne mai kyau kuma mujarrabi insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan idan aka samo waɗannan ciyayi guda uku, aka haɗe su guri ɗaya, aka samu ɗan jawi da turaren sarauniya aka daka, bayan an daka aka zuba a ciki aka cakuɗa. To insha Allahu budurwar da take yaudara ko saurayin da yake yaudara ko mai gidan da yake wulaƙanci, to insha Allahu za a mallake shi cikin gaggawa. Domin idan aka ɗebi wannan ciyawa, aka turara kuɗi da shi, insha Allahu nan take ake mallakar mai gida. Budurwa in dai an ba ta kuɗin ta karɓa, insha Allahu komai taurin kanta da yaudararta, to insha Allahu ta karɓi sadakinta. Haka ita uwar gida idan ta ɗiba ta turara ƙasan kwano da shi, ko ka turara ƙasan kwano da shi, to insha Allahu duk wanda ka ba abinci ko ruwa ya ci, to insha Allahu an mallake shi kenan mallaka ta har abada insha Allahu. Haka yaron da yake gagara yake gudu ko bai jin magana, idan aka ɗauki rigarsa aka turara masa da shi, to insha Allahu wannan da ya turara zai so shi, zai ƙaunace shi kuma zai bi shi biyayya mai tsanani insha Allahu. Haka gidan da ake yawaita samun husumiya Idan aka ɗauke ta aka zuba ta a wutar girkin gidan, kowa ya ci abinci, to insha Allahu Allah zai daidaita wannan hasumiyar, za a samu zaman lafiya sosai. Haka wanda yake harkar mu'amalar makaranta, insha Allahu idan zai ba ma wanda yake so ya ja hankali ya kafe su dinga mu'amala, shi ma idan ya turara wani abu da zai ba shi, to in Allah ya yarda ba zai rabu da shi ba har abada insha Allahu. Haka wanda yake da matsala na iska ko yake so mutane su so shi soyayya mai tsanani, to insha Allahu yana samun wannan turaren sai ya dinga shafa shi a fuska har tsawon kwana 7. To insha Allahu mutane za su so shi, masoyan shi na asali da kuma maƙiya. Insha Allahu zai zama mahabubin a cikin idon masoya, inda duk ya tunkara insha Allahu zai zama abin so. Nan sirri haka yake insha Allahu. A don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Haka wanda yake so Allah ya tara mashi jama'a akan harkar kasuwa, ma'ana Allah ya nufa ya zama kamar mai takalmin ƙarfe, amma dai a yi da tsoron Allah, kada ya zama na kuma kai ka shirye ka dinga wulaƙanta mutane ko ka dinga tozartar da su ko cin zarafinsu, domin jama'ar za su zo. To idan aka samo ciyawan nan kamar yadda kuke ganin ta haka ɗauri ɗaya, aka samo wa'innan ciyawun su ma guda ukun nan ɗauri ɗaya, to insha Allahu idan aka haɗe su aka samo ƴar alkama, yayin alkama kaɗan, bayan an samo yayin alkama kaɗan, aka samu wani turare da ake ce masa feris, aka haɗa aka daka su aka yayyafa a ciki, to insha Allahu duk lokacin da mutum ya yi turare da shi, insha Allahu sai ya ga baƙin jama'a na mu'amala sun zo masa. Haka kuma tsakin mai laushi idan yana zuba a cikin ruwan wanka yana wanka da shi, shi ma Allah zai ba shi jama'a sosai. Haka uwar gida idan kina zuba shi a cikin humra ko wani turare kina shafawa, ba lokacin fita unguwa ba, lokacin da za a kwanta, to insha Allahu mai gidanki zai so ki, zai ƙaunace ki, kuma zai nuna miki soyayya mai tsananin gaske. Shi wannan dai gaba ɗaya ta tattara ne akan soyayya da kuma jan hankalin masoya da maƙiya, sai kuma karya sihiri, sai karɓar wani abu a hannun marowaci, sai kuma karɓo bashi idan an cinye. Insha Allahu don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Wanda ya sa muke magana akan namba saboda yawan tambaya, domin sirrikan nan suna zuwa inda ba mu taɓa, ƙafar mu bata taɓa zuwa ta taka ba. To insha Allahu inda nambar za a samu sauƙin duk wani abu.